Wato Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana da shekaru 25 a rayuwarsa. Allah ya hukunta ya kaddara aurensa tsakanin shi da Ummul mu'minina Ummuna Khadija. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yarda zuwa gare ta. Abinda za mu fahimta a cikin wannan al'amari da Allah ya hukunta aure ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da shekaru 25. Wallahi malamai suka ce akwai hikima mutum ya yi aure ko kuma mutum ya auren da ɗansa da wuri a lokacin da ya fuskanci yaronsa ya balaga, a lokacin da namiji ya kai shekaru 25. Haka mutum ya kauce ma tunanin Turawan yamma akan wai haɗarin auren da ya mace da wuri. Wannan tunanin banza ne, tunanin Turawa ne na yamma, amma bai hana waɗansu yaran waɗanda ba su kai waɗannan shekarun ba kuma su je su yi lalata. Idan haka kenan addinin Musulunci addini ne wanda yake da bayani, wanda yake da hukunce-hukunce da tsare-tsare, kuma babu wani tsari sama da tsarin addinin Musulunci. Idan mutum ya bi addinin Musulunci ya huta, amma idan mutum yana son ya haɗu da matsalar rayuwa duniyar shi da lahirar shi, to ya riƙa saba ma dokokin Allah, ya riƙa saba ma ka'ida ta Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam shekararsa 25 ya auri Ummul mu'minina Ummuna Khadija. Hikima da ke cikin wannan, malamai suka ce ɗan adam yana buƙatar taimako musamman a lokaci guda biyu. Lokacin da mutum yake da ƙananan shekaru tun daga jarintakarsa har kafin ya balaga, yana buƙatar a taimaka masa. Yana yaro da ƙananan shekaru bai iya ciyar da kanshi abinci, tun yana jariri sai an bashi. Lokacin da aka yaye shi bai iya nema ma kansa abinci sai an nema masa abinci. Haka dai haka dai har zuwa lokacin da zai zama mumayyizi har ya balaga ya zama yana iya nema ma kansa. To sannan bayan ɗan adam yana da buƙata lokacin da yana yaro ƙarami, haka ɗan adam lokacin da shekarunsa suka ja yake cikin tsananin buƙata. Irin buƙatar da yake da ita lokacin da yake ƙarami, haka yake da buƙata lokacin da shekarunsa suka tafi. To hikimar yin aure da wuri, ka aurar da 'ya'yanka, shine lokacin da ɗanka yana da shekara 25 kai masa aure, a lokacin bai yi irin balagan nan ba wadda ta dame shi, yana da tsananin buƙatar mace. A lokacin da ‘yarka mace kai mata aure shekara 15, shekara 16, 17, a lokacin ba ta yi irin tsananin tana sha'awar dole sai ta haɗu da ɗa namiji ba. Kafin lokacin mutum ya tsufa, lokacin da kake da ɗa shekara 25 kai mishi aure, insha Allahu lokacin da zai shekara 40 yana da 15 da aure, Allah zai ba shi ɗan shekara 15. Kaga ɗan shekara 40 bai yi tsohon da shi ba zai iya taimaka ma kansa da kansa ba, matuƙar yana da lafiya. To amma tare da haka kana da 40, kana da ragowar ƙarfinka, kuma ga ɗanka ya kai shekara 15 ta yadda shi ma yana iya taimaka maka. Kaga akwai hikima a cikin wannan. Amma mutum ya shekara 35, 40 bai yi aure ba, wallahi ya ɓata ma kansa lokaci. Matukar da yana da dama ya ɓata ma kansa lokaci. Amma ka yi aure da wuri, Allah ya baka 'ya'ya, baka gaji ba kuma 'ya'yanka sun taso, kaga masha Allah, alhamdulillah. Amma lokacin da ka ƙi yin aure, ka shekara 40 sannan ka yi aure, lokacin da za ka shekara 55 ka fara gajiya, kuma a lokacin ɗanka shi kuma lokacin shi kuma bai kai lokacin da ya kamata ya taimaka maka ba. Idan ma Allah ya baka haihuwar da wuri, to ka jinkirin aure kuma baka samu haihuwa ba, mai kenan? Kaga akwai matsala. Sannan hikima ta biyu, 'yan uwa musulmai, wato kafin mutum ya nuna lalle matsayi yake da yin aure, matuƙar ya balaga, in akwai halin yin aure a yi masa aure. Kafin ya mace ta nuna lalle lalle tana son aure, in dai ta kai balaga da za ta iya zama gidan miji, to don Allah iyaye ku dinga yi ma 'ya'yanku aure da wuri, domin wannan shari'a ce ta kwaɗaitar da mu. Dalili kuwa, jinkirta yin aure ga maza ko mata shi ke kai su ga illar maɗigo, shi ke kai maza ga illa ta liwaɗi. Idan maza suna kwanciya wuri guda kuma sun balaga, ba su da halin da za su yin aure, suna keɓewa, to yau da gobe yau da gobe za su fara mu'amala da junansu. Sai a wayi gari ɗaya namiji har ya saba da mu'amala da namiji ɗan uwan shi, sai ya kai lokacin da ma bai buƙatar ya samu wata ƴa mace. A lokacin da budurwa tabbalaga tabbalaga tana buƙatar aure aka ƙi mata, to a lokacin sai mutum ya fara tunanin istimna'i, ya ringa taɓa gaban shi har ya fitar da maniyyi, ta ringa wasa da gabanta har ta fitar da maniyyi, ko kuma su keɓe da ita da ƴar uwarta suna maɗigo. La haula wala quwwata illa billah. Mace Da ‘'yar uwarta mace su zo suna maɗigo, suna biya ma junansu sha'awa, saboda mi? Sun riƙa suna da buƙatar ‘'ya'ya maza a yi musu aure, ba a yi musu ba, ga sha'awa. Yanzu sun riƙa suna yin maɗigo da ‘'yan uwansu mata. Sai a wayi gari mace ba ta buƙatar ɗa namiji sai ‘'yar uwarta mace. Duk me yake kawo mana wannan? Illar jinkirin yin aure da wuri. Idan ake mutum aure da wuri, ya balaga, ya isa aka mai aure, bai san ma menene istimna'i ba, bai yayi wasa da gabansa, ballantana ya fitar da maniyi. Bata san menene istimna'i ba saboda an aurar da ita da wuri. In aka yi ma mutum aure da wuri, bai san menene wai luwaɗi ba, bata san menene maɗigo ba, amma jinkirin shi ke san mutum bai samu aure ba. A namiji sai ya je ya dinga luwaɗi da ɗan uwan shi. Mace ta balaga bata samu namijin da zai aure ta ba, aura mata aure da wuri ba, a ƙarshe sai ta je ta dinga maɗigo da ‘'yar uwarta mace. Har a ƙasar Saudiya, la ilaha illallah, ƙasar Saudiya, Saudi Arabia, haramaini ash-sharifaini, mutum ya biya kuɗin jirgi ya je ya dinga yin maɗigo a can. Mace ta je ta dinga yin maɗigo, namiji ya yi luwaɗi a Saudiya, ƙasa mai tsarki. Mace ta je a Saudi Arabia tana maɗigo da ‘'yar uwarta. Wai mutane, shin ba mu yarda da Allah ba ne? Ba mu yarda da ababuwan da Allah ya faɗa ba a cikin Alƙur'ani ne na alfarma da ke cikin Makka da Madina? Shin muna kokwanto ne? Shin muna ƙaryata ayoyin Allah ne? Shin wani irin son zuciya ne? Ina kira ga iyaye mazansu da mata da mu ji tsoron Allah, mu riƙe mai 'ya'yanmu aure a lokacin da muka ga shekarunsu sun taho lokacin balaga. Mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wata ƙissa da ake ba mu labari, wata mata ce, wannan abin ya faru a Saudi Arabia. Mace ce tana son aure, ta balaga, babanta ya ƙi mata aure, ce sai ta kammala karatu. Karatu bai hana aure. Ya ce sai ta kammala karatu. Kafin ta kammala karatu sai da ta shekara 40 a duniya. Shekarar ta 40 a duniya, ta kammala karatu, takardu sun samu. Larabawa da Nasaru ba irin jikinmu ke gare su ba. Balarabiya 'yar shekara 40 ta tsufa, ta kammala karatu, tana son aure. Duk wanda ya zo neman aurenta sai ya ga ta yi masa tsufa, ya ce bai iya auren tsohuwar mace. Haka aka yi ta fama, aka yi ta fama, a ƙarshe baƙin ciki da damuwa ya kama ta a cikin zuciyarta. Ta so aure, mahaifinta ya ƙi aurar da ita. Gashi kuma yanzu lokacin da baban yake so ta ida karatu, ta ida, amma kuma mutane sun ce ta zama tsohuwa. Ciwo ya kama ta, tana gadon asibiti ana jinyanta. Ashe wannan ciwo ba na tashi ba ne, baƙin cikin tana son ta yi aure, babanta ya ƙi mata aure, kuma Allah ya kare ta daga zina. Domin daga cikin bayin Allah akwai waɗanda ba sa yin zina. Daga cikin mutanen kirki muminai ba sa yin zina, mazansu da matansu. Duk mumini baya yin zina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mazinaci lokacin da yake zina an cire mishi rigar imani. Wannan baiwar Allah, Allah ya kare ta daga zina. Tana son aure amma babanta ya ƙi mata aure. Ciwo ya kama ta, a ƙarshe ta ce tana so ta yi wasiya, babanta ya zo ya kawo kunnensa ta isar da saƙo zuwa gare shi. Ya yi tunanin wani abu ne za ta sanar da shi, ko wala'alla tana da kaza wuri kaza, ko tana da kaza wuri kaza. Sai ta ce, ya mahaifina, Allah ya sani ka cuce ni a rayuwata, na so aure tun ina da shekaruna, amma ka ƙi ka aurar da ni. Har aka wayi gari kace sai na yi karatu, yanzu na kammala karatu na rasa mijin da zai aure ni. Gashi zan mutu da baƙin cikin rashin yin aure. Wasiya ta zuwa gare ka, yanda ka hana ni jin daɗi na yi aure, ka aurar da ni in ji daɗi na rayuwa ta matsayina na mutum ɗan adam. Allah ya hana ka kwanciyar hankali a cikin kabarinka. Allah ya ƙuntata maka. Allah ya isan mini akan wannan haƙƙi nawa da ka tauye mini. Wannan yasa wani daga cikin manyan malamai a wannan ƙasa mai tsarki ya yi rubutun littafi musamman akan wannan matsala ta rishin yi ma 'ya'ya aure da wuri, musamman alhali kuma 'ya'ya suna son aure. Don haka don Allah jama'a, don Allah, don girman Allah, 'ya'yanmu 'yan mata suna nan suna son aure amma ba su iya yin magana. Mu riƙa tausaya musu. 'Ya'yanmu zawarawa suna nan suna son aure. Wallahi akwai wata yarinyar da yanzu Ko ba gado ba katifa, ita ta yarda a yi mata aure saboda kar ta saba ma Allah, kuma tana cikin tsananin buƙata. Amma uwaye ku kiya, iyaye ku kiya, ku ce sai kaza, sai kaza, sai kaza. Ku tausaya ma 'ya'yanku. Ka tuna lokacin da kai kana da aure, in kai tafiya ɗan dogon lokaci za ka ji ka matsu ka dawo wajen iyalanka. Haka mace da za ta yi tafiya tana da aure, ta tafi anguwa a samu dogon lokaci, za ta ji ta matsu wallahi ta dawo wajen mijinta. To haka 'yan matanmu suke da wannan tsananin bukatan, amma kuma su ba su da mazajen aure. Wai fa masu imanin cikin su kenan waɗanda ba sa zuwa su yi zina. Amma marasa imani, marasa tsoron Allah, sai dai su je su yi zina su saba ma Allah. To da haka iyaye mu ji tsoron Allah, mu yi mai 'ya'yanmu aure da wuri, musamman dai sun balaga, to mu yi musu aure da wuri. Ka aure da ɗanka da wuri, zai sami 'ya'ya da wuri ta yadda 'ya'yan za su taimaka mishi, kuma auren da wuri shine zai hana shi saba ma Allah. Aure da wuri shi zai hana 'yarka ta koyi istimna'i, wasa da gabanta ta fitar da maniyi. Aure da wuri shi zai hana 'yarka ta je ta yi maɗigo. Aurar da ɗanka da wuri shi zai hana ya istimna'i, ya ɓata al'aurar shi. Auren ɗanka da wuri lokacin da ya balaga shi zai hana shi ya je ya dinga yin liwaɗi. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka yi mu gafara, Allah ka anshi ayyukanmu. ‘Yan uwa, amfanin wa'azi aiki da shi.